Farashin fetur: Atiku ya yi wa Tinubu sabon laƙabi, ya zarge shi da ƙuntatawa jama'a. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya zargi Bola Tinubu da watsi da jama'a duk da ƙuncin da ake ciki. Atiku na wannan batu ne biyo bayan ƙarin farashin litar fetur da kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya yi zuwa sama da ₦1,000. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar ya caccaki Tinubu, ya ce ba ya damuwa da halin da gwamnatinsa ta jefa jama'a a yau. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya sa wa Shugaban ƙasa Bola Tinubu laƙabin T-Pain bayan an samu ƙarin farashin fetur. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, Atiku Abubakar ya zargi shugaban ƙasa da biris da halin da jama'ar ƙasar nan ke ciki biyo bayan ƙarin farashin fetur. Atiku ya soki ƙarin farashin fetur. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa ƙare-ƙaren farashin fetur babu tsari ne ya jefa mutane cikin wahala. Atiku Abubakar ya ƙara da cewa tun da fari yadda gwamnatin Bola Tinubu ta ɗauko maganar tallafin man fetur aka fara samun matsalar tattalin arziki. Tinubu bai damu da talaka ba. Atiku. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce yadda gwamnatin tarayya ke tafiyar da ɓangaren fetur ya jefa jama'a cikin wahala. Amma ya yi takaici yadda a ganinsa Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke nuna halin ko-in-kula da wahalhalun da jama'a ke fuskanta.